Tukunyar tsafi kashi na uku. Bayan wasu watanni da aka gudanar da ruƙiyya ga Furera, garin ya fara komawa hayyacinsa. Amma wataƙila sihirin da Furera ta yi a baya baya jin cewa ya ƙare.
Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka.
Tukunyar tsafi kashi na uku. Bayan wasu watanni da aka gudanar da ruƙiyya ga Furera, garin ya fara komawa hayyacinsa. Amma wataƙila sihirin da Furera ta yi a baya baya jin cewa ya ƙare. Ko da yake ta dage da yin ibada da addu'o'i kamar yadda malamai suka umarce ta. Wasu abubuwa na ban tsoro sun fara faruwa a cikin gari. Wasu daga cikin mutanen gari sun fara ɓacewa a cikin yanayi mai ban mamaki, musamman lokacin dare. A wannan lokacin Haruna ya lura da cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke faruwa wanda ya shafi tsofaffin tukwanen da Furera ta ɓoye. Duk da cewa ta fasa ɗaya daga cikin tukwanen, akwai wasu da har yanzu suke ɓoye a cikin tsohon gidanta. Haruna ya yanke shawarar gano wannan sirri da aka ɓoye don tabbatar da cewa Furera ta sami cikakkiyar tsira daga sihirin da ta aikata. Haruna ya samu labarin cewa akwai tsofaffin bokaye da malamai a yankin da suka san da asirin wannan tukunyar sihiri. Ya yanke shawarar cewa dole ne ya nemi wani wanda zai taimaka masa wajen fahimtar yadda zai warware matsalar sihirin da ke ɗawainiya da Furera da mutanen gari. Sai ya tafi wani gari kusa da inda ya samu wani tsohon malami mai suna Alhaji Sarki Garba, wanda aka san shi da taimakon mutanen da suka shiga irin wannan yanayin. Alhaji Sarki Garba ya saurari labarin Haruna da hankali, sannan ya yi masa bayani cewa akwai wasu tukwane da ba a fasa ba, waɗanda suke ɗauke da ƙarin sihiri da ke da alaƙa da tsohuwar alaƙar Furera da shaiɗanu. Idan ba a fasa dukkanin tukwanen ba, wannan mugun sihiri zai ci gaba da binta har abada. Bayan wannan bayani, Haruna ya koma gida don sanar da Furera abin da malamai suka faɗa masa. A lokacin da ya isa, ya tarar da ita cikin damuwa, tana ganin mafarkai masu tsoro da ke ci gaba da fitowa a kowanne dare. Ta san cewa har yanzu akwai wani abu mai tsanani da bai gushe daga rayuwarta ba. "Haruna," ta furta, "na san cewa wani abu har yanzu yana tare da ni. Akwai wani nauyi a zuciyata wanda ban iya fitarwa ba, duk da cewa na dage da ibada." Haruna ya bayyana mata cewa dole ne su je tsohon gidanta don ganin sauran tukwanen da ta ɓoye, sannan su yi amfani da ruƙiyya don kakkarya sihirin da ke cikinsu. A cikin dare, Haruna da Furera suka shirya don komawa gidan, wanda ke cikin wani yanki da babu kowa da ya sake rayuwa a ciki tun lokacin da ta daina sihirinta. Gidan ya kasance kamar wajen da aka manta da shi, cike da ƙura da tsofaffin kayan alatu da aka bar su. Sun shiga cikin gidan cikin tsoro da fargaba, suna neman wuri mai dacewa don samun waɗancan sauran tukwanen. A lokacin da suka shiga ɗakin da Furera ta ɓoye sauran tukwanen, sai suka fara jin wani irin sauti mai ban tsoro da ke fitowa daga cikin ɗaya daga cikinsu. Sai kawai Furera ta shiga rawar jiki, tana jin wani ƙarfi na shigarta. Amma Haruna ya fara karanta Ayatul Kursiyyu da sauran ayoyin tsaro don kakkarya wannan sihiri da ke cikinta. Daga nan Haruna ya fasa sauran tukwanen ɗaya bayan ɗaya, kuma da kowanne tukwane ya fasu, wani irin guguwa da iska mai ƙarfi ta taso daga cikinsu. Amma da karatun ayoyin Ƙur'ani da Haruna ke yi, an tsarkake ɗakin daga mugun sihiri. Sai dai wannan yana nuni da cewa akwai wani babban ƙarfi na sihiri da ke tunkarowa daga inda ba a zato ba. Wannan sirri ne ba su fuskanta ba har yanzu, kuma abin da zai biyo baya ya fi girma fiye da na baya. Haruna da Furera za su fuskanci sabuwar ƙalubale daga waɗanda ba su son ganin Furera ta samu cikakkiyar tsira. Sabon mugun ƙarfi zai bayyana wanda ya shafi tukwanen da aka.